Al'ajabin duniyarmu kashi na uku. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin shirinmu na al'ajabin duniyarmu.
Ku biyo mu sannu a hankali domin sanin wasu daga cikin al'ajaban duniyarmu.
Sea split into two. A wani yanki da aka tafka musu ruwa mai tsananin ƙarfin da ya sa aka tafka asarar rayuka da gidaje tare da abubuwan rayuwa, sun shiga matuƙar damuwa. Sai dai abin da ya faru a kogin da ke kusa da yankin ne ya ɗimauta su, inda suka manta da damuwarsu suka koma kallo da ɗimauta. Tafkin da ke gurin ya yi doron zabo ne tare da rabewa guda biyu, inda ya samar da wata hanya inda har akan iya hawa a yi tafiya a cikinsa. Scientists sun ce idan aka shiga ta ƙasa ruwan ba a iya gano wannan hanyar da ta rabu, amma tabbas akwai ta. Mutane kan je wannan wuri domin ba wa idanuwansu abinci. Shin ko mutanen da suka salwanta a ambaliyar da gidajensu ne suka rikida suka raba kogin? Abin da babu wanda ya yi nasarar gano shi kenan, kuma ba za a samu ba. Floating Island. A iya sanin hankali ya san cewa saman ruwa baya zaunuwa, amma Floating Island na ɗaya daga cikin ababen mamaki a duniya. Wani ruwa ne da ke da gidaje a samansa ba tare da wani matokari da ya tokare su daga ƙasa ba. Kuma a haka ake yin rayuwa ta yau da kullum tamkar a ƙasa suke. Akwai makarantun yara da wasu ababen more rayuwa da suke saman wannan ruwa. A taƙaice dai, Floating Island ya kasance wata unguwa ce ta musamman wanda take saman ruwa ba tare da matokari ba. Kelimutu, Indonesia. A Indonesia akwai wasu lake guda uku da ke tafarfasa sakamakon kasancewar volcano a kusansu. Lake ɗin sun kasu kashi uku ne, ɗaya blue, ɗaya red, ɗaya black. Ba iya wannan ba, wasu lokutan suna canza kala. Sannan kuma akan iya ɗiban su domin sha saboda suna da ɗanɗanon kofi da fruit a cikinsu.